Guda dai yabsa yayi sai da a cire success kin sai yawo kenan kuke gani.
Wannan shine da mazauna ƙasar jamhuriyar da suka yi murnar cire takunkumin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma da ake kira ECOWAS ta yi masu. Ƙungiyar ta ɗauki wannan matakin ne a wani taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wasu daga cikin takunkuman da aka sanya musu a baya sun haɗar da na zirga-zirga tsakanin ƙasashen, sai kuma kasuwanci da ma tattalin arziki. A makonnin baya bayan ne dai ƙasashe irin su Nijar, Mali da Burkina Faso suka ayyana ficewa daga ƙungiyar bayan da suka zargi ƙungiyar ta ECOWAS da kakaba musu takunkumin kare tattalin arziki. Dalili na farko da ƙungiyar ECOWAS ta bayan na cire takunkumin ya haɗar da azumi, inda a cewar ECOWAS din a halin yanzu mabiya addinin Kirista na gudanar da azumi da ake kira Lent da kuma karatuwar azumin watan Ramadana ga ilahirin al'ummar musulmin duniya baki ɗaya a nan gaba kaɗan. Baya ga azumi kuma, ECOWAS ta bayyana jin kai a cikin dalilanta na ɗagewa ƙasashen uku takunkumi, inda kuma a ɓangaren tsaro ECOWAS ta ce takunkumin za su kawo cikas ga ayyukan tabbatar da tsaro da ke gudana a yankin na yammacin Afirka. A cewar ECOWAS, janyewar ƙasashen zai shafi haɗin kai na tsaro a ɓangaren musayar bayanan sirri da shigar da su cikin yarjejeniyar yaƙi da ayyukan ta'addanci, inda ta bayyana cewa tun bayan juyin mulkin ake ta samun ƙaruwar ayyukan rashin tsaro a wasu yankuna na ƙasashen. Ga dai ra'ayin wasu mazauna ƙasar ta Nijar dangane da wannan cire takunkumin.
Lalle sai mu ce a matsayinmu na 'yan Nijar wanda a wani lokaci muke mamba na wannan ƙungiya ta ECOWAS, kamin wanda ya faru ya faru na shekarar ƙasar Nijar da sauran abokanta, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, da suka ce sun fita daga cikin ƙungiya dangance da wasu halaye na ƙungiya wanda ba a aza ƙungiyar da sunan wannan abu. To a yau sai muka ji zaman da ita ƙungiyar ECOWAS ta yi, ta ɗauke duka takunkuman da ta sama wannan ƙasashen, musamman ƙasar Nijar wadda ita ce aka samu takunkumi a tarihi wanda ba a taɓa irin shi ba ma a duniya. Kuma su ma shugabanni wanda suka ɗauki wannan mataki sun ɗauke shi ne ba da irin tunanin da ya dace ba, sun yi shi da tunanin wata ƙasa, musamman ƙasar Horanshi, ita ce ke bayan duka yadda za a yi a ƙuntata ma Nijar. To Allah da ikon shi sai mu ce sun yi tunani mai kyau. Kaga dai yanzu babu zancen wannan ƙungiya ta dawo baya. Ko akwai wani abu da ake iya yi, misali a ce wannan ƙasashen sun dawo, an yi wani zama da su bisa wasu ƙa'idodi, bisa abun da suka tambaya na kawo gyara, ko da a ce misali yau a dawo a shirya da wannan ƙasashen, to kaga za su dawowa da daraja da mutuncin da da ba su da shi cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS.
Da ya samu game da taro da aka yi yau na ECOWAS. To ka san dama mu haɗi muka ce musu mu da suka sa mana takunkumi, wannan takunkumin abin da suka yi nuhwata ta shi ta shika muna matsala wadda za ta sa al'ummar Nijar da ta Mali da ta Burkina Faso su tashi su yi bori don su kori shugabannin ƙasashen da suke suna iko yau. To kaga wannan gurin nasu bai cika ba, sai aka wayi gari su da yake mu a wajen mu wannan da shi da Malam Bahaushe ya ce kuwa ka banza muke ganin shi, tunda mu daman kasa ai yanzu muna cikin sabon ƙungiya da aka ce ma IOS, cikinta ne duka ƙasashen ga uku na ƙasar Mali da Niger da Burkina Faso cikin ƙungiyar IOS ne muke.
Lalle wannan ɗage takunkumi abu ne wanda kaga tun kafin ya zo ma nan da wannan mataki da ta ɗauka. Idan ka duba a ɗaya ɓangare su sai da wasu ƙoƙari, tunda sai a ce su ba wani abin labari ne gare su ba, dama abin bai dame su ba, kuma tun can ma sun ce su a cikin ƙungiyar. Kenan dole ne za ga ba alamin wani alamar cewa sun nuna jin daɗi ko sun ma yi maganar a cikin kafofin su na yaɗa labarai na ƙasashen nasu, ba wanda ɗauko ayar tambaya ko ba wanda ya tambaya ko wani alamun nuna cewa ga wannan abin mura ne bari mu yi. To yanzu sai a ce watakila irin wannan ɗauke takunkumin zai sa ƙasashen da ke da makwabta da waɗannan ƙasashen su ci moriyar wannan abin. Dama ƙasar da ke makwabta da Nijar, Benin ɗaya ce ke cikin wannan hatsari. Kenan yanzu abin da ake kira su ma 'yan Nijar ɗin su yi ƙoƙarin su da wannan shingen na hana shige da fice na kasuwanci tsakanin ƙasar da Benin, tunda shi ne ita ce hanya mafi sauƙi ga 'yan kasuwar ƙasar Nijar.
Lallai an ce an hidda ma Nijar takunkumi, amma abin da nake son mutane mu gane mai juna, wannan takunkumi ne ba Nijar aka fidda ma ba, an hudda ma Najeriya da Benin saboda su ne suke cikin matsala, su suka yi mu matsuwa, su suke bugu, su suke mu ake bugu, kuma wanda ke bugu mai ke jin ciwo. Ka fahimta da wannan Hausa, mu ne ake bugu kuma wanda ke bugu mai ke jin ciwo.
Don haka lalle an hidda takunkumi na ɓangaren kuɗi wanda dama da aka yi shi ba bisa ka'ida ba ne aka yi shi. To matsala abun ita sai da yawo batta aiki da dokokinta, batta aiki da dokokin da suka ƙawata. Da an bi doka da ba ma a taɓa bai yiwa a ce mu da kuɗin mu ba wani ba mu ba, namu ne, a ce mana ba za mu amfani da su ba. Wannan abu ne da hankali bai ɗauka. Kenan yanzu in ka gani, in ka diba mu a matsayin mu na ƙungiyar farar hula, abin da za mu yi sai mu ce mun sa ido, kuma muna kira ga magabata